Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Suya YouTube channel daga bakin 'yar uwarku Hadiza Balarabe daga nan jihar Kaduna. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni idan ba ku shagala ba cikin littafin nan namu mai suna Bankaɗa, wallafar Asminat Ziyan, littafi wanda ya kasance true life story ne. Mun tsaya ne a inda Raihana amarya wadda aka auro ma Nadiya suka je wurin boka da ita da ƙawarta Sabira, a yayin da aka ba su magani wanda ya zai kasance sanadiyar barin Nadiya daga gidan. Mun tsaya daga inda ta dawo tana sake-saken yadda wasan dare zai kaya a yau. Muna godiya sosai da kasancewa tare da mu, sannan ina miƙa ɗimbin godiya ta ga Fatima Umar, Isha Abubakar, Dija Fara da Sadi Beauty domin ƙoƙarin da suka yi wajen yi mana comment da liking a episode ɗin da ya gabata. Ina sauraron comment ɗinku, ku kasance tare da ni. Kan nan ta yi shiru tana sakar yadda za ta gabatar da wasa a daren yau, haka take har misalin 8 na yamma, sannan ta miƙe ta faɗa toilet wanka ta yi, ta shirya cikin mini skirt da wata riga ƙarama cif cif da jikinta. Kallon kanta ta yi sama da ƙasa ba makusa ta buɗe fridge. Ta ɗauko pure milk ta zuba a kofi tana sha. Jin fakin ɗin Dr. Jafar ya sanya ta ɗan yin wani kwanciya, ƙafa ɗaya saman kujera ɗaya ƙasa. Shi ko yana shigowa sashen Nadiya ya wuce. Ko da ya je tana zaune tare da yaranta kakaf, suka gaida shi tare da fita. Bayan sun fita ne ya ce, "Maman Hibba, ya jikin naki?" Murmushi ta sakar mai ta ce, "Sai godiyar Allah." Wani ƙullin magani ya fitar a aljihunsa ya ce, "Gashi na karɓo maki, da ruwa zaki sha, ki ɗiba da babban yatsanki, wanda ya bani ya ce ko mai muka gani mu je mu gaya mishi kafin gobe." Godiya ta shi ko ya fita abinsa. Ko da ya shigo Raihana duk ta ɓata ranta, ko oyoyo bata mai ba. A hankali ya matsa ya riƙo hannunta ya ce, "Hot Milk, wa ya taɓa min ke?" Hannunta ta ƙwace ya ce, "Tuba nake, duk da ban san laifina ba." Nan ma dai bakinta ta turo bata ce komai ba. Ga baki ɗaya ya tallafo ta ya rungume ya ce a raunane, "Haba Hot Milk, so kike na yi kuka? Gashi an mun kwalliya mai zafi." Cikin shagwaba ta ce, "Ai kai ne ka daɗe ina ta jiran ka." Murmushi ya ce, "Na jima da dawowa, maman Hibba ce ba ta da lafiya." Razana ta ce, "Eh ya yaushe ciwon ya samu, me ke damunta?" Tare da jero masa tambayoyi sosai. Sai sake yayayi ya ce, "Ciwon kunne na mata, wai mara ta ke ciwo, amma fa yanzu duk ta warware." Cikin jimami ta ce, "Allah sarki, har a raina na ji kasan ciwon mara sai haƙuri." Ya ce, "Haka kuka ce, rashin dauriya ne kawai. Kai dai a bar kaza cikin gashinta. Yadda kika so haka za a yi, Hot Milk." Nan kuma ta miƙe ta saka mashi abinci, tana wani girgiza da bambam ɗinta sama da ƙasa, hakan kuma ba ƙaramin tafiya da Jafar ya yi ba. Bayan ta zuba ta ce, "Bismillah." Zuwa ya yana ci suna fira har ya ji ya ƙoshi tas, miƙa ya yi da ƙarfi ya taka mata yatsa. Da sauri ta ce, "Wash, wallahi sai na rama." Dariya ya mata ya ce, "Kin ga yarinya, ki kama kanki." Baki ta ƙara turowa tana ƙoƙarin ramawa, haka ya dinga zillewa har suka kai ɗakin baccinsu. Da ta gaji sai ta sa kuka sosai. Da hanzari ya yo kanta ya rungumo ta yana share mata hawaye, yana bata wasu sexy kisses oral to oral. Riƙe take kawai da bayan wuyansa, bata iya komai, duk ya kashe mata jiki har ya raba ta da kayan jikinta. Wasa ta kuma canza zuwa wata duniya. Tunda asuba ya tashi da wani wataccen farin ciki da tunda ya zo duniya bai taɓa tsintar kansa ciki ba sai yau. Ya dinga jin Raihana tsakiyar zuciyarsa tana kwance, idan ta sharkaf da hawaye, ya aza face ɗin shi kanta data ya haɗa a kunnenta, "Hot Milk, faɗa min duk duniya me kike so na miki?" Cikin yanayin kasala da gajiya ta ce, "Ka saki Nadiya, ba wani damuwa." Ya ce, "Shi kaɗai kike so, Raihana?" Da sauri ta buɗe ido don gasgata abin da ya fito bakin Jafar, shi kuma idanta ya shafa ya ce, "Shi kaɗai kike so ko?" Ta gaɗa kai alamar e. Riga ya saka birkice zai fita, ta riƙo hannunsa ta baya ya ce, "Sake ni na yi abin da kika so, Hot Milk." Agogon bango ta duba, ƙarfe 7 da mintuna 3, ta sake shi ya fito. Da sauri ta miƙe ta janye labule ta gadon, har yanzu zuciyarta ta kasa amanna Jafar zai aikata abin da ta so. Ganin ya shiga inda ta ce.
Ta dawo ranta fal da farin ciki. Shi ko ba ko sallama ya faɗa ɗakin Nadiya na duƙe tana gyaran zanin katifa. Ba wani shayi ya ce, "Nadiya." Da ƙarfi ƙirjinta ta ji ya harba kafin ta amsa. Ya sake cewa, "Nadiya." Tun daga sama har ƙasa sai da jiri ya wanke mata. Kasancewar Jafar bai saba zuwar mata wannan yanayin ba. Nutsuwarta bata gama daidaituwa ba ta ji wani mugun kalami daga bakin Jafar wanda kacokan gangar jikinta ta daina motsi, muryarta na mugun rawa ta ce, "Abul Najma, me ka ce?" "Na sake ki saki biyu," ya bata amsa karo na biyu. Hannayenta ta saka ta toshe kunnuwanta, lu ta yi ƙasa sumammiya. Ko a jikin Jafar ya fita abinsa, bai zame ko ina ba sai ɗakin Raihana. Ya ce, "Na aikata abin da kike so, my hot milk." Wani shiru ta ɗauke da shi tana saƙa wani abu, sannan ta ce, "Da ka kyauta, tana ina ita?" Ya ce, "Wa ya san mata?" Kallon shi ta ce a ranta, "Haƙiƙa malam ya gama min komi a duniya." Kana a fili ta saki murmushi ta ja shi suka ci gaba da harka. Ita kuwa Nadiya na kwance cikin wannan yanayi Najima ta shigo. Tana ganin mamanta ta jijjiga ta ce, "Mama, Maman Hibba, Maman Hibba." Ta ji shiru sai ta tsananta kukanta tare da sheƙewa da gudu zuwa sashen Raihana. Ba wani jira ta tura labule cak ta tsaya ganin Abul Najma kan Raihana, sannan ya daka mata tsawar da ta saka fitsari a gun. Da ƙyar cikin ɓarin jiki ta ce, "Mama, Maman Hibba." Bata iya ce mishi komi ba. Ya ce, "Yi min shiru ko Abul Najma kan Raihana," sannan ya ɗaga ta mata tsawar da ta saka ya ce, "Ko na ɓalla ki, 'yan renin wayo." Hannu ta sa tana rufe bakinta. Tsoro da kaɗuwa suka bayyana ga ilahirin gangar jikinta, ta kasa motsawa. Raihana ta sauko ta dalla mata mari tare da cewa, "Maza maza ki samu abu ki goge fitsarin nan." Hibba da ke tsure tana kallon su tana ganin Raihana za ta fito, ta duka ta saki wata gigitacciyar ƙara da ta jawo hankalin Inna Dije. Da gudu ta sheƙo cak kuma ta tsaya ganin mutumin da baya son kukan yaran shi na masu tsawa. Za ta juya Najima ta riƙe ƙugunta, cikin disashiyar murya ta ce, "Inna, zo ki ga Maman Hibba." Da sauri ta dubi Najima, jikinta na rawa ta ce, "Ina take? Me ya same ta?" Jafar bai jira Najima ta ba da amsa ba, ya katse ta da cewa cikin tsawa, "Zo ki abin da aka sanya ki." Inna Dije kuwa bata yi kan shi ba, ta zuba da gudu sai ɗakin Nadiya. Ganin ta kwance yawu na fitowa bakinta ya sanya ta ɗora hannu a ka ta ce, "Wayyo Allah, wayyo, ku taimake ni, wayyo na shiga uku, me zan gani yau da uwar ɗaki na?" Jin kukan Inna Dije yayi yawa ya sanya Kabiru shigowa, shi ma cak ya tsaya jiki saɓule ce, "Ranka ya daɗe, me ke faruwa? Na ji sautin kuka na tashi." Ajiyar zuciya Najima ta saki duk da cewa abbanta ya tsaida kukan, ta ce, "Mamanmu ba lafiya ya Kabiru, ka kai ta asibiti, za ta mutu ta bar mu." Razana ya ɗago ya dubi Jafar, kan nan a zuciyarsa ya saka, me yayi zafi haka lokaci ɗaya? Bai gama ba kansa amsa ba Inna Dije ta fito ba shiri ta riƙo Kabiru ta ce, "Zo, za ta mutu." Bai tsaya komai ba ya bi bayanta. Inna Dije ganin halin da Nadiya take ciki bai dubi hijabin da ke tsakaninsu ba, tallafo ta kawai yayi da gudu yayi hanyar fita. Amma rashin imani irin na Raihana, cikin isa ta ce, "Kabiru, bani kiss." Tare da ya kalle ta ita da Jafar, sai dai Jafar ɗin ya shayar da shi mamaki ta hanyar cewa ba ta. Zuciyar shi cike da sake-sake ya bata. Kannan Inna Dije ta duka duk da shekarunta ta goya Nadiya suka fita. Ba wani jimawa suka samu a Daidaita Sahu, amma ba wanda ya samu arzikin wa wani magana sabida al'ajabi. WC WC Gidadawa suka yi da ita, but suka yi refer ɗinta immediately zuwa special. Nan ma a gaggauce suka amshe ta aka fara bata taimako. Bayan awa ɗaya ta saki ajiyar zuciya da wasu zafafan hawaye. Doktan da ke kula da ita ya zo ya ɗauki BP nata. Matuƙa ya firgita, 270 over 130, amma bai yadda ba ya sake ɗauka. Ido kawai ya lumshe yana dubanta da kuma ganin shekarunta ba za su fi 30 ba a duniya. Bai yi aune ba kuma ya ga jini sarai Sare na fitowa ta kunnenta. Komawa ya zauna jiki saɓule tare da neman 'yan uwanta. Daga Inna Dije har Kabiru ba sa hayyacinsu. Kannan sai yanzu suka tuna ba su sanarwa kowa ba. Kabiru cikin shashsheka ya fito da wayarsa ya ce, "Doctor ya kira, ga number baban Nadiya." Amsa ya saka, bugu ɗaya farin dattijo ya ɗauka. Cikin gaisuwa ta 'yan aljanna daga bisani doktan ya koro masa bayani. Wurin miƙewa tsaye sai da rawanin kanshi ya cire, murya raunane ya ce, "Gaya min gaskiya, ko dai babu ita?" Jin yanayin dattijon, shekarunsa na sahun aging, ya sa shi kwantar da murya ya ce, "Akwai ta, ba ta da lafiya dai." Ya katse. Matarsa Goggo Hadiza jikinta na ɓari ta ce, "Alhaji, lafiya?" Dubanta ya ce, "Babu Nadiya, ba lafiya." Ya fita da kansa ya fisgi mota sai asibiti. Cike da tashin hankali ya shiga ɗakin da aka kwatanta mishi. Da sauri ya kanta ya jijjiga, ba ta motsi, sai ya sa kuka ya ce, "Allah, me na maka? Allah kar ka amshi ran Nadiya ina raye. Allah ka bar min ita." Sai kuka ya ƙwace masa tamkar mace gam, kuma ya riƙe hannunta yana wannan yanayin. Matansa da 'ya'yansa suka shigo, kowa kuka ya fasa, har wasu na neman rasa imaninsu. Doctor bai kori kowa ba kasancewar ya yi amanna zuciyarta ta buga. Suna cikin wannan yanayi farin dattijo ya ɗago idonsa sharkaf da ƙwalla ya dubi babban yaronsa ya ce, "Mahmud, duba min akwai Nadiya, ina mijinta, ina yaranta?" Yadda dattijon ke magana bai bar shi amsawa ba, fita kawai yayi waje yana share ƙwalla. Wasu da yawa sun suma an fita da su. Marwanu kaɗai yayi ƙarfin halin cewa cikin kuka, "Doctor, Nadiyarmu na raye ko?" Shi kanshi sai da ranshi ya ɓaci, kasancewar ba sai an gaya musu suna son junansu fiye da misali. Kan nan mazan da matan ba wanda zaka duba ka ce ba jigace yake ba. Ba tare da duban Marwanu ba ya ce, "Ni ma ban sani ba, na kira wani doctor ne ya zo ya duba." Marwanu bai iya buɗe baki ya yi magana ba, ya ja gefe ya tsaya. Abu ɗaya zuwa biyu yake tunawa, wasar ƙuruciya da kuma sadda mahaifiyarsu ta bar duniya. Bayan wasu mintuna likitan ya zo ya ɗora hannun shi kan ribs ɗinta, ya sake ɗaukewa ya riƙe hannunta, ko me ya ji oho. Kannan ya umarce su da fita tare da tabbatarwa tana da sauran numfashi. Wasu sun yadda, wasu ba su yadda ba, amma sun fita. Ya fara aikinsu, na'ura mai taimakawa gurin jawo numfashi ya saka mata. Ba tare da komai ba ya fita, sai dai su kansu likitocin zukatansu sun sare, duk da cewa rayuwa ta Allah ce, amma 270 over 150 kuma mutum ya rayu. Haka dai lokaci ya tafi ba wanda ya rintsa, duk abin da aka buƙata cikin aljihun 'yan uwanta yake fita, ba wanda ya saka wa ransa damuwar rashin ganin Jafar, saboda ko malaria take yi haka yake komawa kamar an mutu. Kannan in za ta haihuwa baya zuwa hospital sai an haihu. Suna zaune Mahmud ya kira nambar sa, kuma cikin rashin sa'a kashe. Ya dubi aljihunsa ya ce, "Wayar mijinta kashe." Ɗagowa ya ce, "Watakila firgici ne." Ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa, "Wa ma ya kawo ta nan?" Shiru Alhajin ya dan shi baya ma fahimtar ɗan nashi har garin Allah ya waye. Tun safe dangin abokai suka fara zariya, sai dai abin da ya ɗaure wa kowa kai, babu Jafar, babu sawunsa, bare wasu danginsa. Hakan ya dasa ayar tambaya ga 'yan uwanta, don ko bai zo ba Munir yake wakiltawa. Haka dai har likita ya shigo ya duba ta ya ba da takardar magani za a siyo. Goggo Hadiza ta ce da an binciki mijinta a ji tunda wai ma direba da Dije suka kawo ta. Mahmud ya ce, "Sai dai mu tambaye su me ya faru, don ni abin da nake tsammani Jafar baya Najeriya." Marwani ya ce, "Ni ma na yi tunanin haka, ka san haka aka yi haihuwar Lamir." Nan dai suka kira Dije da Kabiru suka tambaya, amma fafur kowanne ya ce samunta suka yi kwance yawu na fita a bakinta. Marwani ya ce, "Ina abokiyar zamanta?" Cikin kuka Inna Dije ta ce, "Ba ta da imani tun farko." Shiru kowa ya tare da cewa su yi tafiyarsu. Haka dai lokaci ya tafi. Bayan kwana 3 Nadiya jinin ya sauka ya dawo 236, tana kwance babu kukan ido sai na zuci. Ba ta jin daɗin bakinta sai azabar raɗaɗi da ciwon zuciya. Anti Salima na gefe tana mata fifita, ta ga tana motsi sai ta duka.
Daidai kunnenta ta ce, "Nadiya, me ke miki ciwo?" Tana buɗe baki ba tare da sanin waye gefenta ba. Ta ce, "Daddy, Jafar ya sake ni, ya sake ni, ban mashi laifin komai ba." Ilahirin matan da ke gurin sai da suka miƙe tsaye don kalaman Nadiya hankali ba zai iya ɗauka ba. Ita dai Nazifa ko motsi ta kasa, sai da Nadiya ta ce, "Daddy, ina Nazifa?" Anti Salima cikin kuka ta ce, "Ga ta nan." Duk da magagin ciwo sai da ta riƙo hannun Nazifa gam ta riƙe, sannan ta ce, "Nazifa, Jafar ya cuce ni, ya zalunce ni, amma wallahi na yafe ma Jafar, kuma dan Allah ku kula min da su Hibba." Kuka sabo yake ce. Nazifa ta ce, "Da yardar Allah za ki tashi." Murmushi ta ce, "Nazifa, wallahi mutuwa zan yi, ku dai yafe min. Za ki rayu Nadiya." Ta ce hmm, ta juya kai gefe lau jikinta kowa ya yi sanyi ana ta kuka. Kannan tana riƙe da Nazifa can ta ce, "Don Allah ku dinga min sadakar addu'a duk bayan Juma'a." Ba wanda ya ce komi sai ga Gwaggo Hadiza. Tana kallon Nadiya ta fita hawaye sharkaf, kasancewar ta ga tana sa gefen rigarta tana jawo wani abu, ga idonta yana komawa. Can Daddy ya ce da shi da Mahmud suka shigo, tana jin maganar shi ta ce, "Nazifa, tashi in yi magana da Daddy na." Kowa fita ya kamar an zare masa lakka. Ta ce, "Daddy, ka sani ban gani." Ya ce, "Ba kya gani Nadiya?" Ta ce, "Wallahi kuwa ban gani Daddy." Cikin kuka ya ce, "Maganar Allah ne." Ta ce, "Haka ne Daddy, amma ka yi haƙuri, wallahi saura sa'o'i kalilan na bar duniya." Ya ce, "Ciwo ba mutuwa ba ne Nadiya." Ta ce, "Tam, amma ka yafe min, kuma na bar maku lalurar yarana, koda da magana ne don Allah a tsawata musu." Shiru yayi, kuramen hawaye na fita a idon shi. Ta ci gaba da cewa, "Jafar ya sake ni." Cikin kaɗuwa ya ce, "Ya sake ki?" Hannun shi ta riƙo ta ce, "Ka yi tawakkali, ni ma na yi Daddy." Cikin wani kuka ya ce, "Na yi Nadiya, kuma na yafe miki." Wani murmushi ta saki ba tare da cewa komai ba. Har wuraren la'asar gab da magrib ciwo ya canza, zufa take sosai tana sa hannu tana sharewa. Kannan iskar fanka na kaɗawa har magrib ta doso, kowa na haramar sallah. Aka bar Gwaggo Hadiza, ita ma ruwa ta ɗauko da niyyar alwala, amma sai ta ga dai Nadiya ta saki hamma alamar ajiyewar rai. Tasbihi ta yi ila rabbihim. Hawaye na zubo mata, ta shafa Nadiya ta duka tana kuka tana mata addu'a. Allahu Akbar. Ina miƙa jajen gaisuwa ga ɗimbin masoya Nadiya, sai dai a comment na ga wasu na neman rasa imaninsu. Ku fahimci wani abu fans, wallahi tunda Annabi Muhammad ya bar duniya babu wata rai da za ta yi saura face ta koma ga Ubangiji. Kan nan ku dubi hadisi daga bakin da baya ƙarya sun zo daban-daban cewa tun kan ɗan adam ya zo duniya an rubuta mishi ajalinsa, ƙaddarar shi, arzikin shi, dan wuta ne ko kuma ɗan aljanna ne. Wallahi duk yadda kake son mutum, idan mutuwa ta zo ba za ka ƙara mar ko da saƙon ba. Sannan mutuwar Nadiya makaranta ce mai zaman kanta ga mata. Tabbas ta ji zafin saki, amma bai yi tasiri ba, domin Allah ya nuna isarsa. Masu cewa ba su ji daɗi ba su yi haƙuri. Tana neman mata yafiyar Ubangijinta da sassaucin gidan duhu, gidan kaɗaici, gida mai ban tsoro, gida macizai da kunami, wanda babu shakka sai ƙasa ta matse ka, kuma kowace rayuwa sai ta mallaki wannan gidan na farko kafin Allah ya busa ƙahonsa. Tana haka sai Marwanu ya dawo masallaci, yana ganin Gwaggo Hadiza duƙe kai bisa gado, ya fasa kuka yayo kanta, sai da ya ja kuka mai razanarwa ya saki ya ƙanƙame gangar jikin Nadiya yana girgiza kai ba tare da iya furta komai ba. Shi ma Mahmud da ya shigo kanta yayo ya tallafi hannunta ya sa kuka ya ce, "Mutuwa, me yasa kika fara da Nadiya? Me yasa baki da sabo? Me yasa, me yasa? Wayyo Allah." Haka yake kuka tamkar ƙaramin yaro har 'yan uwansu ka dawo, kowa wanda ba shi da magani yake rerawa tare da tasbihi ga Ubangiji da baya ta da alkawarinsa. Daddy na shigowa jikinsa na ɓari, zuciyarsa na ƙwanƙwasa, ya ce, "La ilaha illallah Muhammadin Rasulullah, wala haula wala quwwata illa billah, hasbinallahu wa ni'mal wakil. Allah kai ka bani Nadiya, Na yi tawakkali Allah ka bani haƙuri mai kyawu, ita kuma ka gafarta mata. Ya fita hawaye na sirarowa suna jiƙa fuskar shi. Nazifa kuma an fita da ita waje dan cikin kuka take cewa, Maman Hibba ba za ta bar ni ba, ba za ta min haka ba, wallahi ba yanzu za ta mutu ba, don Allah ku dawo da Nadiya ta. Haka dai likitocin suka fita da ita waje dan cikin kuka take ta bayani, suka zo suka tabbatar da mutuwarta, aka ba su gawar su suka fita. Cike da koke-koke da jimamin rashin Nadiya, wanda iskokansu suka taka su ma an saka su a mota, ba su tsaya ko ina ba sai ƙofar gidansu. Ko da suka je an tara malamai har an yi sanarwa masallaci cewa ta rasu. Haƙiƙa zukatan bayin Allah sun jigata. Shiru unguwa ta ɗauke sauti, da yawa sun san Nadiya tun tana budurwa, ba ta da matsala, kamun kai, girmama na gaba da ita, ga sauƙin kai. Kana aka ce dare yayi sai da safe za a yi mata jana'izar a masallacin Sheikh Othman bin Fodiyo da ke cikin Sokoto kusa da Hubbare. Cikin gida kuma da ƙyar aka samu Jamilu da Abubakar suka tsara gawar, kowa ya ce baya iyawa. Kukan daina ke tashi ba daɗin misali. Gefen gidansu Jafar yanzu Aminu ya shigo rikice ya ce, Umma, Hajiya, wallahi matar ya Jafar ta rasu da magaribar nan. Tare suka ce, wani Jafar? Ya ce, shi dai namu. Jiki kowacce suka saki yayi. Hajiya ta yi ƙarfin gwiwa ta ce, wace cikinsu? Ya ce, Nadiya. A Aminu, ba ita ta ba. Nan tare suka ce, ba ta rasuwa ba mu sani ba. Yaƙe ya ce, Tom ku jira, wallahi babu ta. Duk dai ba su yadda ba, amma jiki ya yi sanyi. Suna haka suka jiyo murya Alhaji na faɗar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tare suka miƙe suna tambayar shi lafiya. Bai ba su amsa ba sai hawaye sha kowace kuka ta fasa. Ya ce cikin kuka, ku yi shiru, yau Nadiya ta koma ga Allah, ta ba ku gurin da ta tare muku magani. Ba su amsa ba. Ya ƙare ya ci gaba da kukan shi yana istighfari. Su ma dai kukan suka fara. Tsayin lokaci ya ce, kira min Jafar. Bugu ɗaya Raihana ta ɗauka. Aminu na kuka ya ce, don Allah ina Jafar? Cingam ta tauna ƙas ta ce, me kake nema da shi? Saki jam majina ya ce, Alhaji ke neman shi. Tom, na ji kana kuka, lafiya? Babu lafiya, Allah ya yi wa Nadiya cikawa. Waya na kara kunnenta ta saki ta faɗi ƙasa. Ta yi ɗaiɗai cikin zafin nama. Jafar ya riƙe ta ya ce, lafiya? A razane muryar tana rawa sosai da gigita ta ce, wai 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 mene? Ya faɗa a hargitse. Ta ce, Nadiya ta rasu. Gyara ta jikinsa yayi ya ce, wace Nadiya? Cikin kuka ta ce da gigita ta ce, Nadiya dai. Tsaki yayi, Allah ka mata rahama. Cak hawayen Raihana suka tsaya. Ta sake cewa, Maman Hibba nake nufi. Ya ce, na ce Allah ka mata rahama. Wata nadamar Raihana ta ji ta fisge ta. Lokaci ɗaya ta nemi natsuwarta ta rasa, jiri ya tsatsafo mata. Da ƙyar ta ce, Allah Haji na neman ka. Oke. Yana fita ta kira Sabira cikin kuka ta ce, Sabira, na yi abin da ya dame ni. Sai da ta nisa ta ce, kar dai aikin da muka yi allura ta tono garma. A'a Sabira, Nadiya ta rasu. What? Wallahi haka aka ce. Ina nan bayan layinku, ga nan zuwa. Oke, ina jiran ki. Wallahi ji nake kamar na yi gudu. Shi kuma Jafar yana shiga ya tarar ana kuka, sai ya tsaya cak bai ce komai ba. Kowa shayin sanar masa yake yi domin wasu gani suke yana iya rasa rayuwarsa shi ma. Alhajin shi ya yi ƙarfin hali ya fara ma Jafar wa'azi ranar da Annabi ya bar duniya, yadda su Asa Dukul Akbar su Umar suka shiga rashin hankali. Suna kuka sun rabu da hasken idanuwansu, amma daga ƙarshe suka karɓi saƙon Allah. Jikin kowa ya mutu. Ya ce, ka yi haƙuri, Allah ya fi ka son Nadiya, ya karɓi abarta. Fuska ya shafa ya ce, ai na sake ta. Kukan kowa tsayawa ya yi ba shiri. Alhaji ya ce, haƙiƙa Jafar ya haukace. Ba wani sanya ya ce, wallahi Alhaji ina da hankali, ba na son Nadiya na fau. Alhaji ya mare shi kannan yana haki yana cewa, kai ka kashe ta kenan. A razane ya ce, ba ni na kashe ta ba. Tom, gaya min waye? Ni ma ban sani ba. Sai da ya dube shi ya ce, Allah ya tsine ma albarka Jafaru, Allah kar ya barka da hakkin baiwarka.
Baiwarsa. Baki ya turo ya ce, "Amin, ni ban cuce ta ba. Ta Salima ita ke zalunta ta." Cikin wani gunjin kuka ya ce, "Fitar min daga gida Jafar, kar ka dawo." Aminu ya riƙe Alhaji gam yana kuka ya ce, "Don Allah shiru Alhaji, zubar hawaye na mai shekaru kamar ka ba alkhairi ba ne." Alhaji sam baya fahimtar Aminu, roƙo yake Allah ya tsaida numfashinsa. Kan nan kowa duniya ta masa ƙunci cikin gidan. Gefen Sabira hannu a ƙirji ta kawo gidan Raihanatu, su Hibba na zaune gefe kamar wanda suka san me ke faruwa. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Kuna jin yadda take kayawa dai a cikin wannan littafi wanda ya kasance ba ƙagaggen labari ba ne, labari ne wanda ya faru da gaske. Tabbas in haka kishiya take, dole mata su ji tsoronta. Raihanatu ta yi rashin imani wanda zai zama mata abin da na sani. Masu sauraron mu, a ƙarshe ina ƙara jajanta mana rashin Nadiya, domin ko ni na ji zafin mutuwarta, sai nake ji tamkar wata 'yar uwata ce ko ɓangare na jikina. Nadiya, Allah ya miki rahama. Tunda true life story ne, tabbas muna fatan rahamar Allah za ta kasance tare da ke Nadiya. Halinki na gari ya bi ki, duk kuma wanda ya zalunce ki Allah ya saka miki. Masu sauraron mu, ku ci gaba da bibiyan mu don jin yadda wannan labari zai kaya. Muna godiya sosai da soyayyar ku da bin mu da kuke. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni. Wasa farin girki, duk abin da mutum ya shuka sai ya girba.